والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma, tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Mawallafin wannan littafi Allah shi masa kube da rahma, da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi ba mu ikon yi don su da neman dasa. Allah ya sa aljanna don su abokan mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 141. Da izinin Allah Ta'ala a yau za mu zama na 22, za mu tashi aya ta 142. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ɗora ma bayansa hukumce-hukumce da maslahar duniya da la'ira daga cikinsu da za ta same su, da kuma fa'idodin da za su samu a cikin wannan hukumce-hukumcen da ke Allah ke caccanzawa ga bayansa. Wa'inda adda imani suna riko da abin da Allah ya ce, sun gane fa'idar ko ba fa'idar. Amma waɗanda ba su da imani masu buɗar su samu kafa Ta suka ga addinin Musulunci. Don haka suna faɗar dukkan wani abin su gani, ko da shubhata ta alamar illa ce, sun sami abin za su faɗa. Sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sun zamo suna dibin Ka'aba a lokacin suna Makka. Bayan hijira aka mayar da su zuwa dibin Baitul Muqaddis. Kuma daga bisani Annabi ya daɗe yana shauƙi ga Allah ya mayar da shi a dibin Ka'aba, sai Allah ya mayar da shi ya. To Allah ta'ala yake gaya mana su ko munafaƙan Allah da gwanin sharri Yahudawa da suka mai da wannan abin wata kafa da za su suka ga addinin Musulunci. Me yasa musulmi an mai da abin su kamar wasa? Yau ga alƙibla dama, gobe a kuma wannan alƙibla. Shi na Allah yake gaya mana masu faɗa waɗannan magana tattare suke da jahilci da wuta. Allah ya ce sai ya ƙulu sufaha, da sannu wawayen mutane, qad ishtamalat ayatul ula. Mallan ce aya ta farko ta tattaru akan magana ala mu'jiza, akan mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi, wa tasliyatun, da ɗeba ma Annabi damuwa, kada ya damu ga wannan sunna ta annabawa ce, duka annabawan Allah sun irin wannan gwagwarmayar. Wa tadma'innal qulubil mu'minin, kuma da sa natsuwa ga zukatan masu imani. Wa itrajul jawabihi min salatul wujuh, da kau da kai ga tambayar da Allah ya yi ga huskoki guda uku. Sifatul mu'tarad, siffar masu kau da kai ga dokar Allah. Wa sifatul muslim li hukumin lahi wa dinihi, siffar musulmi mai miƙa wuya ga hukumcin Allah da addininsa. Fa habara sai ta'ala, sai Allah yana ba mu labari annahu sayaradu sufaha'un minan nas, wasu wawayen mutane za su kau da kai ga abin da Allah ya ce a yi, ba su dibin fa'ida, sai suna baɗar ina illa take. Wahum ya'lamuna wa hum alladhina ya'rifuna masalih anfusihim, sun ne wa'anda suke su maslaha kansu dai suke dibi. Bal yadayunaha wa yabi'unaha bi akhbasil thaman, suna sai da mutuncin kawunansu da addininsu domin ƙanƙanan kuɗi waɗanda ba su da wani tasiri da amfaninsu a duniyarsu. Wa humul yahudu wan nasara, su ne Yahudawa, Nasara, wa man ashbahum, da makamantansu, minal mu'ridina, masu kau da kai ala ahkamillahi wa shara'ihi. Dukkan mai kau da kai ga shari'a Allah da addininsa da yayi kama da Yahudawa. Wa zalika, wannan ko annal muslimina, musulmi, kanu ma'amurina, su musulmi abun wa umurnina bistiqbalil baitil Kaaba. Allah ya ba su umarni su dibe baitul Kaaba muddatul maqamal Makka, muddat tsawarsu a Makka, summa ba'da hijra ila Madina, sannan bayan sun hijira sun dawo Madina, na hau sanata wa nisfu, misalin shekara da rabi. Lima lillahi fi zalika min hukumi allati sayashiru ila ba'dha, sai Allah yake zuwa da wani hukunci wanda yake nuni ga sashensa. Wa kana hikmatuhu taqtadi amruhum, wanda hikimar wannan al'amarin yana hukunta da al'amarin masu imani na da'a ga Allah bis istiqbali Kaaba, na huskata Kaaba da suke yi. Wa habarahum, sai Allah yake ba su labari annahu labudda an yaqulu sufa'u minan na. Wannan umarnin da Allah zai bayar, sai an samu wasu mutane wawaye, jahilan da ba su da ilimi da sanin hikimar addinin Allah da maganganun Allah, kuma ba su kallon fa'idar da Allah yake bayarwa cikin wa'annan hukuncin da yake canzawa, sai su ce ma wallahum an qiblatihim, wai me yasa musulmi suka bar alqiblar su allati kanu alaiha, wadda ajiya suke akanta? Wai istiqbalul Baitul Maqdis, canzawar da Allah ya ce su da ajadi Baitul Maqdis dawo ga Kaaba, ai hiya shay'un, ayi shay'un sarafahum an, me ya kauda musulmi daga dibin Kaaba suka dawo a Baitul Maqdis, kuma suka sake komawa a Kaaba? Wa fi dhalika irdadu ala hukmillahi wa shar'ihi. Allah ya ce bayu su yi abu, ka ce wai me yasa aka yi? Gita mu Allah ne da hukuncin Allah. Allah ba a tambaya ne, shi ka tambaya mi ka ka yi. Dan shi kowa yana aiki na da umarnin Allah yana son a dace, amma Allah ba ya da wanda ka ba shi umarni.
Kuma gitta ma falalar Allah ne, fadlihi wa ihsanihi, da baiwar da Allah yi. Wa salafuhum wa khabarahum bi wuqu'ihi. Wawayen mutane Allah yake ba da labari, wanga abu zai abku ga wawaye, sa su zo su faɗi irin waɗannan magangana. Wa annahu inna ma yaqa'u mimman tasafa bil safahi. Sai ga abin ya faru, waɗanda Allah ya sifanta da wawaye ne, ba hankali, qalilul aqal, mai ƙarancin hankali, wal hilmi, da ƙarancin tunani, wadda yanata, da riko ga addini. Fala tabalu lahum, kada ka damu da waɗannan mutane da abin suke faɗa a kai. Idh qad alima masdarul hadha kalam, dan ka san inda wannan magana ta fito, gawa wawaye. To ka kamata ka kula da wawa. Wawa na magana, ka tsaya ka mai da hankalinka gare. Fal aqilu, da dai mai hankali, la yubali bi tarad safe, bai damuwa da gittawar wawaye ga abin suke wawa ka faɗi. Wala yallaqi lahu dhihnuhu, kuma bai kada hankalinsa tunani ga abin da wawaye ka yi. Wadalla ayatu ala annahu la ya'taradu ala ahkamillah. Wannan aya tana nuna mana babu mai gita ma hukuncin Allah illa safihun jahilul mu'alin, sai wawa jahili kangararre. Shi dai Allah ka cewa za a kaza, ya tsaya yana tambaya me yasa aka ce ai wannan abin. Wa amma rashidul mu'min, amma shiryayyen mutum mumini mai imani, aqil mai hankali, fa yattaqi ahkama rabbihi bil qabul, yana haɗuwa da hukuncin Allah da karɓa. Da an ce mai Allah ya ce, bai tsayawa tunanin me za a yi sa. Wal qiyad, da mijayuwa ga Allah, wa taslimi, da miƙa wuya ga hukuncin Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ka cewa, wa ma kana lil mu'mini wal mu'minatin, bai yiwa ga masu imani maza da mata, idza qada Allahu wa rasuluhu amrun, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da masu kai hukunci, an yakuna lahum hiya. Masu imani, idan Allah ya ce ayi, masu imani miƙa wuya suka yi. Haka yan annabi ya ce ayi, ba su da zaɓi. Haka Allah ya ce, wala wa rabbika la yu'minun. Allah ce yana rantsuwa da ubangijinka, mutane ba zan masu imani ba, hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka ga abin da gudana tsakaninsu. Ya zama ba su da zaɓi, ba su da ra'ayi ga duk abin da za su yi, sai sun bilimi annabi ka son a yi. Wa'annan sannan suka zama masu imani. Kuma Allah ta'ala ka cewa inna ma kana qaulal mu'minin, dama zancen masu imani ya kasance, idza du'u ila Allah wa rasulihi, da an kiraye su zuwa ga Allah da manzo, li yahkuma bainahum, don a hukunci tsakaninsu ga abin da Allah ya ce da manzo nai, an yaqulu sami'na wa atana, su masu imani za su miƙa wuya su ce mun jiya mun yi da'a. Wa qad kana fi qawlihi safaha. Wannan magana da Allah ya amfani ce wawaye mutane, ma yuguni an radda qaulihim, abin da ya wadatu ba sai ka tsaya ka yi raddi ga magana su ba. Wawa bai magana ai mai raddi, dan aikin wuta ne. Wa adamin bahalatin bihi, bai kamata a kula da wawa ba. Walakinahu ta'ala ma hadha, sai dai Allah ta'ala tare da wannan, lam yatruku hadha shubhi, bai wannan shubha da suke son su watsa ga mutane ba, hatta azalaha, sai da Allah ya gude ita, wa kashafaha, ya buɗe ta, mimma sayaradu li ba'd al-qulub, ga abin da sashen zukata za a kada musu, min irada gitawar doka Allah. Fa qala, Allah ya ce, qul lahum, ka gaya ma wa'annan wawayen da masu saurare ga wawa, mujiban, kana mai ba su Allah, ka ce to ai lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabacin da yamma dukkanin Allah ne. Idan Allah ya ce a dibi gabas, ya ce a dibi yamma, ya ce a dibi kudu, ya ce a dibi arauta, akwai inda ba na Allah ba? Abin makasudi kayan aiki da umarnin Allah. Ya hadi man ya sha'u ila siratal mustaqim. Shi ko shari'a kayan Allah ne. Wanda kaji yana suka ba shirye yana ba, shi Allah yake shirye da wanda ya so ga hanya madaidaiciya. Allah ka sa mu shiryayyunka. Malla ce fa idza kana al-mashriq wal maghrib malkan lillahi, idan ya zan gabacin duniya da yammacin ta duka mallakar Allah na, laysa jihata min jihatil kharijata an mulkihi, ba wata huskar duniya wadda ba mulkin Allah ba, kudun ma da arauta na Allah ne. Wa ma hadha yahdi man yasha ila siratal mustaqim.
Tare da wannan Allah yana shirye da bayinsa ga hanya madaidaiciya. Allah ka sa mu cikin su. Wa minhu hidayatihi ila hadha al-qibla, wa'anda Allah ya shirye su akwai shiryar da bayansa da ƙwarai ga wannan alqibla allati hiya min qiblati Ibrahim, wadda qabas qaba ita ce alqibla Annabi Ibrahim alayhi salam. Fali ayyi shay'in ya'ridu man muta'arrid, dan mine mai gitawa ka gitawa, Allah ya ce ayi ka tsaya kana tambaya. Wa yatawallikum qiblatun dakhilatun tahta mulkillahi, jibintan ku ga alqiblar da Allah ya ce ku diba, kun shiga cikin mulkin Allah, don Allah shi adda ko ina an ka ce abi adiba. Walam tastaqmilu jihatan laysa mulkan lahu, inda duk za ku diba ba ku dibi wani huskaka ba inda ba mallaka Allah ba. Idan Baitul Muqaddas kuka diba, mallaka Allah na da izinin Allah da ya ce a dawo Ka'aba, mallaka Allah na kuma shi ya ce a diba. Wa hadha yujibu taslimu li amrihi, in ko ka gano duka mallaka Allah na kuma da umarnin Allah ne, ya wajaba ga mai imani miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah bi majallar da zalika, kai tsaye ba shambaya. Fa kaifa, ta yaya, wa huwa man faddalallahu alaikum, ga abin da Allah fifita ku akai ne, hidayatuhu wa ihsanihi, Allah ya shirya da ku ya muku kyakkyawa, wa hadakum lidhalika, ya shirya da ku ga wannan abin. Sai Allah yake cewa:
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Ubangiji baraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana Allah ya yi muku waga al'umma baiwa mai yawa. Ku yi ƙoƙari ku gode ma Allah ga baiwar da Allah ya muku don ku ci amfanin wannan baiwar da Allah da zaɓin da Allah ya muku. Allah shi kaɗai al'umman manzon Allah musulmi ka ci babban rabo. Wannan babban arziki ne. Wannan ya kamata ku gode ma Allah, kar ku damu da abin da munafukai ke faɗa da tsubararar da arna ke faɗa zuwa gare ku. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wusta. Akan haka muka sanya wannan al'umma taku, al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma mafificiya, adala khiyar, al'umma adala, khiyar, zababban al'umma. Wa ma adal wasdi, duk abin da ba matsakaicin al'amari ba, tsaki adalci na ba, wal firatu dakhilatun tahta al khatar, duk abin da a faifayewa yana cikin hadari. Faja'ala Allahu hadhihi al umma, amma sai Allah ya sanya wannan al'umma wasu da matsakaica fi kulli amrin din, ga kowane al'amarin addini Allah ya sanya wannan addini na wannan al'umma mai matsakaici. Ba a yi ku ruwa zahi ba, ba a ba ku ibada mai wahala ba, sai aka ba ku matsakaiciya wadda ba wahala. Ba a bar ku kuma ba ku da aikin yi ba, aka ba ku aikin da za ku iya aiki kowane lokaci. Diba Kiristoci, a tsawon sati ba ibada da aka yi, sai sati na a ta ayi kuwa a dawo. Wanga addini ko da na Allah ne yana so ne, ai kaga dai ba kaɗai mai sabis yana bauta Allah a tsawon duk yini sai ya bauta mu Allah biyar, yayi azzuhur, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha'i, duk sati a duk yinin Allah haka za shi salloli guda biyar. Kai ko da ba ka da addininka, Asabar Lahadi ɗaya ne ake zaruwa a yi kuwa, ko shi kuwa ce aka yi iyaka kawai fasto shi ta kuwa ta shi faɗa muku labaran da ya sanya faɗa muku, amma ba wani aiki da za a tsura ku da wani labaran da za a aza ku da wata fa'idodi za a hisa muku a cikin wannan naku, illa kawai yaya za a damfara ku a ci kuɗinku. Allah ya sa mu gane.
To kana ɗai da kai da wanda ka bauta a sati sau ɗaya da mai bautar Allah a duk yinin Allah sau biyar ba su ɗaya. Kaga an ba ku addini ba ragon addini ba, kuma aka yi ku al'umma mafificiyar al'umma. Wasɗan fil anbiya, aka ba ku matsakaita ga annabawa. Fa baina minal man gala fihim kan nasara, ba ku zama masu wuce wuri ba kamar nasara, ku ce ma annabinku Allah, ko ku ce ma annabinku Allah biyu ne. A'a. Wa baina man jafahum, ba ku zama masu aibanta annabawan Allah ba, kal yahudu, kamar yahudawan Allah daga kashe annabawan Allah da aibanta annabawan Allah. Bi an amanu bihim kulluhum, kuwa dukkan annabawan Allah kun yi imani gare su duka, ala wajhin la'iq bi zalika, akan huskar da dace da suwa. Duka ba wani musulmin da zai wa'annan addini sai ya da dukkan annabawan Allah gaskiya na, babu makadaci cikin su. Kowane su yayi da saƙon Allah, sannan kowane su bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wa wasu ɗan shafi shari'a, kuma aka ba ku shari'a matsakaiciya, ba zahi a wajen shari'ar musulunci a ce ba ta yiwuwa a yi ta. Sun Bani Isra'ila, idan mutum ya sata kashewa aka yi. Mu musulunci fa yanke hannu aka yi. Wa da wuya shari'a kenan suwa. Fala tashdadil yahudi, ba irin tsanantawa da aka Yahudawa wa asarhum da al'ummarsu, wala tadahunan nasara, ba kuma yauhinta da addini ba irin na nasara, ana bauta Allah ba ilimi ba hujja. Wa fi babu tahara wal muda'im, a wajen babin tsarki da abinci, la kal yahudu, ba irin yahudu ba, alladhina la tasluhu lahum salatu illa fi buyu'ihim, wa'anda da yahudu da nasara baya yiwuwa su yi sallah sai a coci aka ibada waƙa na wurin ibadar su. Mu kuma a yanzu nan tahiya ta kama ka a cikin daji a lokacin sallah yi, ga ƙasa nan, in ba ruwa kai taimama kuma kai sallah ka, kuma ko ina haka Allah ya karɓa maka. Wala ya tsarahum ma'u min najasati, suwa addinin su ruwa ba tsarkake musu najasa, sai an karkare. Idan najasa ta taɓi jikinka, ba ruwa kasawa ka wanke ba, sai ka sa duci ka karkare wannan fatar, akwai wahala. Wa qad hurimat alaihim at-tayyibat, kuma da yawan abubuwa masu kyawu aka haramta mu Bani Isra'ila, aka ce ba hauce uqubatun lahum, don a yi musu uqubatun nan duniya. Wala kan nasara, ba irin nasara ba, alladhina la yajinsuna shay'an, walla su ko ba su ɗauki komi najasa ba, komi suna haɗawa da shi, don su ba komi bai da najasa gare su. Kalli mata Kirista, ko akuya ba ta yi ta ƙazanta ba, da ta ji hitsari ko ma ɗaya take gehe guda. In ka ji an sako ta sai ka waiwaya ka ga wai mace ta ma ko namiji ba, kuma ta ga mai ɗaya ta sa tuwahi ta wuce abinta, ko kasuwa ta kama ta tsayi ta kai. Allah ka sauƙa mana. Wala yaharrimuna shay'an, komi gare su ba haramun na ba, bal abahu ma dabba wa daraja, suna halatta maka su duk wani abin da karere da kawo gare su. Bal daharatuhum akmalu dahara, ku musulmi tsalkun ku shine mafi kammala tsarki, wa atammaha shine mafi cika tsarki. Wa abaha Allahu lahum, Allah ya halitta wa masu imani ɗayyibat, dukkan abu masu kyawu wa'anda ke ba ku lahiya ga jikinku, kuma wa'anda an masu tsarki, minal mada'im na abinci, wa masharib da abin sha, wal malabisi da abin sawa, wa manakihi, Allah ya ba ku matan da za ku aura waɗanda suka halitta gare ku, waɗanda ba ƙazanta a ciki kuma babu cutarwa. Cikin hikimar da Allah ya sa, sai Allah ce ya haramta ma auren ƙaunarka. Idan kana inda an barka ka auri ƙaunarka, in akwai wani cuta gidanku har abada ba ta hita. In kun gadi hauka gidanku, to zai yi ciwon hauka ya zan kai gare ka, ƙwayoyin ba su yi tasiri ƙwarai ba, don haka ba ta bayyana gare ka ba, ita ma tana da ita ba ta bayyana gare ta ba. To lokacin da kun kahi 'ya'yanku, da nata cuta da naka cuta su yi ƙarfi, sai ɗan ku su zama mahaukata. Kaga auren gida ya yi mi, amma sai Allah ce an haramta masu.
Ko wannan za ka gane akwai hikima. Allah ta'ala ka samu gane. Wa harama alaikul haba'isi, Allah ya haramta muku dukkan ƙazantu. Wa li hadhihi al-umma, wannan al'umma min dini akmalahu, ita adda addini mafi kammalan addini. Wa akhlaqu ajallaha, wannan al'umma ita adda halaye ɗabi'u na gari mafi girman ɗabi'u. Allah ka shirya da al'ummar musulmi. Mu Allah ya ba mu karantarwa ɗaka da waje. Mu Allah an bai raga mana ba, ko ina ya faɗa mana yadda za mu bauta. A kana tafiya kai kaɗai akwai shari'a a kanka, kuna ku uku a shari'a tana tare da kaya. A za ka shiga tole kana tare da shari'a, za ka ci abinci kana tare da shari'a, za ka zauna za ka tare da shari'a, za ku fira akwai shari'a, za ku karatu akwai shari'a, za ku kwanciya da iyalinka da shari'a. Dukkan inda ka te kana tare da shari'a, kuma akwai halaye ko ina an baka. A halaye na gari sai addinin musulunci. Shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce bu'istu li utimma makarimul akhlaq, an aiko ni da in cika kyakkyawan halaye. Dukkan ɗabi'a ta ƙwarai, halaye na gari suna ga manzon Allah. Allah sallallahu Allah ta'ala da kansa da yake yabo a kasa sai ce mai wa innaka la'ala khulqin azim, kana wasu halaye mafi girma. Malamai suka ce Annabi shine a ƙoli bisa ga halaye, ashrafaha wa a'laha wa arfa'aha daraja. Annabi shi an da kowa halaye na gari a ɗaukaka da daraja da duk wani hali na gari Annabi ya kowa ƙolinsa. Kuma a kai ne ya zo ɗaya ya karantar da al'umma waɗannan halaye. Ba ya asaf abin bakin ciki a yau sai ka iske al'umma musulmi sun yi watsi da waɗannan halayen Annabi. Musulmi ƙarya, musulmi yaudara, musulmi 419, musulmi cin amana, musulmi kowane irin sharri. Hal ɗabi'u da halayen da ba mu taɓa sani ba yau suna faɗo a kan musulmi. Musulmi na gari shine wanda Annabi ya sumanta. Annabi ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka tsira da harshensa da hannunsa. Dukkan aibi ba ya yi ne ga musulmi dan uwa ne da halshi, na zagi ko cutarwa ko ƙazafi ko zambo ko arashi ko cuta ko wani iri ne ba za ta fitowa ga musulmi na ƙwarai ba yawa wani musulmi wani aibi da bakinsa. Haka wa yadihi, musulmi na gari shine wanda musulmi baya cutarsa, musulmi ba cutuwa da hannayensa, baya bugunsu, baya dukansu, balle kashinsu, balle riƙe haƙƙinsu, balle korarsu, balle ba su tsoro da duk abin da ake yi da hannaye ko wata gaba da hannu ka amfani da ita don cutarwa, musulmi na gari baya amfani da ita. Don haka musulunci shine a halaye na gari ga kowane yan uwa musulmi. Mi unkwani da ɗabi'u da musulunci ya bamu don mu ribantu da wannan halaye nashi. Wa min al'amali afdalaha, a ayyukan musulunci shi adda ayyuka mafi fita. Idan ka yi guda, musulunci sai ya baka lada 10 zuwa 700 zuwa adaful kathira, linki ma ba a san iyaka ba. Amma wasu addinai kana gudan gudan aka baka, kana goma goma aka baka. Mu amma duk abin da ka yi lunka ma za a yi, mafi ƙarancin a baka a lunka masu 10 har a lunka zuwa 700 kenan. Wani yana kai 100, wani 100 da wani abu, 200 har zuwa 700. Annabi ya ce har lunki ba iyaka. Don haka mu adda ayyuka mafifita. Wa hababullahu min al-ilmi wal hilm, Allah ya yi musu baiwa su musulmi, ya ba su ilimi da haƙuri. Ba addinin musulunci da jahilci. Addinin Kiristanci addinin jahilci na. Duk wani Kirista da kaga ya shekara 30 yana zuwa coci, da za ka tsare shi muka bayanin abin da a cikin Bible, kama kama na bai sani ba ko shi iyaka ya zo coci ɗaya ai mai kuwa ya dawo, bai sani ba. Raba ko waɗanda ake kira fasto ɗinsu, kalli Mallam Husaini a cikin malamai a Najeriya, in kana magana addinin musulunci bai ko gurub na 10. In dai magana ilimi ne, ko gurub na 10 bai kai ba.
A fara takuwa daga ɗaya bai shiga ko na 10 ga ilimin addini. Duk kirista da a Najeriya, duk kiristan da a Najeriya yana jin tsoron shi haɗu da Husaini. La'anatullahi alaihi mutawatira kuka. Husaini ya gayyace a taho a haɗu, har yanzu mun ji ya karɓa kira ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. To mu addini, mu addini na ilimi. Kowace ibada sai da aka fayyace ta, kuma ba ruwa-ruwa aka yi ba. A coci ba a zuwa a koya maka Bible. Waɗansu na aka cinta da za su bauta ga fada, su ta fada inda abin da mi suka ce mishi rabaran ko kuma fasto, har ya samu damar ba su ilimin Bible. Amma duk taron su in an ka duga mu yanzu mun buɗe Qur'ani ana fassarawa, kowa na ji ɗibi rabo ne. To su ba haka, a buɗa ma Bible ana shiga aji ana karatu ne, saboda shi ne a abincin da an koya ma. To ai ma gobe kai ma ka iya kana zawa ka san abincin su. Don haka ba a koya ma, sai dai a shigo cikin coci ai ta oh, ai ta kuwa kawai ba ma'ana. A yi kuwa shi kai gabas shi kai yamma, hina wani kulle a rufe ido a buɗe ya ga Allah ya shi iskanci kawai, ba addini, hauka kawai. Amma addinin musulunci addinin ilimi ne, wal hilmi da haƙuri. Ba addinin wannan addini da raganci, ba a wannan addini da rashin ɗauka haƙuri. Duk wanda ka san wannan addini sai ya haƙuri ta kowace irin huska. Ya yi haƙuri ga wannan addini, riko da shi zafi, ya yi haƙuri ga musiba in ta same shi, bar mu Allah. Ya yi haƙuri ga abin da ka samu ne ga jikinsa da rayuwarsa, ya bar mu Allah. Allah ka ba mu ikon haƙuri. Wal adali wal ihsan, wannan addini addinin adalci da kyautatawa. Ba ka jin mu a lokacin da aka zo 'yan ta'adda suka kama 'yan waye sunansu da aka kama Borno, 'yan bokon nan, mu zama ɗinsu musulmi, abin nan kiristoci na, amma ba musulmin da ka faɗan abin da aka aikata an yi daidai. Duk tarayyar mu mun yi la'ana da Allah ya tsine ga waɗannan 'yan boko haramun da suka kama waɗannan mutanen da suka garkuwa su, kiristoci da suka kama a wancan lokaci, kuma ba wanda ya goyi bayan su, saboda mu addini addinin adalci ne. Don yana za ka iske musulmi ana ganin kamar ana ƙwaro mu, akwai ƙwaruwar mu ta zama tare saboda ɗabi'a da tarbiyyar da musulunci ba mu. A kai yanzu in ka iske ana faɗa da ƙabilar ka da wanda ba ƙabilar ka ba, ko musulmi da arne, da zuwa ba ka ɗauko abu bugu ɗaya ka bugun wanda ba naka ba, bincike za ka yi. Shi addini ya koya mana. Su ko wawaye takwallai kawai shi nasu ne faɗa za su yi. Yanzu abin da ya faɗo a abin nan Abuja, kawai ɗan kabu kabu ya faɗi da gangan zai faɗuwa, mota ta taka ya wasu, kawai dai aka kama ɗan kabu kabu da duka. Shi asali ne abin da ya faru Abuja, aka kashe mutane, aka ƙona dukiya. Ina adalci, ina hankali? Yanzu kalla abin da ya faru, wannan la'anan na Dora suka ce mata Debora, Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa da azaba. Da ya faru da ita, laihina ta yi, kamar yadda na ambata ko sarki musulmi ta ambata, ta zaga an hakashe ta, ta yi laihi, sai dai a ce laihin bai kai kashi ba, amma dai ta yi laihin. Don zowa cikin Sakkwato ta ɓaci sarki musulmi gaban musulmi ta'addanci ne. To balle ƙurungun uwaye tahiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zagai ta sha, ai da bakin ciki bai kare mana. To abin da nake so in faɗa, da ta yi wannan zagi aka kashe ta, ƙungiyar CAN ta yi Allah ta tsine da maganganu masu zahi da kuma cewa sai a hukunta sun kai kisa. Amma ƙungiyar CAN, Allah ya la'ane ta, yanzu an kashe wata mata ba laihin da ta ita, tare da ɗan ɗiyanta guda huɗu da ciki. Ƙungiyar CAN ta ƙi Allah ya tsine ga waɗanda suka yi wannan aiki, ko waɗanne na Allah ya tsine su. Allah ya tsine ma IFAN, Allah ya ƙasƙanta ƙungiyar IFAN da mataimakansu da masu goya su goyon baya.
Amma ƙungiyar kan Allah ya ɗebe mata albarka, ta ƙi magana. Sannan wangar kuka ce wai ai musulmi kahirin amana na. Na ce muku bar da kahiri ni na amana Najeriya. Ni na gaya muku, wallahi ba mu son tsohon ga, ba mu so nai, kuma ba mu jin daɗin mulki dai, amma ba mu fata shi mutu bisa mulkin ga. Kada shi mutu bisa mulkin ga, Allah ya sa shi rayuwa ya kai haka nan ko babu daɗi, a zaɓi wani musulmi a bashi da shi mutu a ba wallahi kahiri. Kun ga ce ai shi wanga dama garai, wallahi bai da dama, wallahi kwanci na yi. Kalli abin da ya faru, ku musulmin Najeriya da ƙawanci na cin ku. Kalli abin da ya faru a abin nan ƙasar gata nan ta kusa gare mu, Kamarun. Ahmad Ahidjo idan zai cire ta, in ya cire takalma ne, wannan shugaba na yau na Kamaru shi ka ɗaukar su. Da'ad da aka yi mai, duk ministoci ne da yara ne ba mai mai ita da'ad da yake mai yana biya ta sau da ƙafa. Amma sai ciwon ajali kama Ahmadu Ahidjo yana bisa mulki, sai ya ga cikin mataimaka ne wa'ada ya ba ƙasa irin wanga da kai mai wa gabiya shi ya kamata ya ba riƙon ƙasar ga hita ya bi lahiya ta yi. Ran da ya ba shi ƙasar ya je buɗin lahiya, daga ran nan ya kafa doka an haramta mu ko dawa da gawa Ahmadu Ahidjo ƙasar abu ga Kamaru, har gawa ba a kawo ta. Duk yadda ka kari ne muka kwantawa, ka san mutanen mu wawaye ne, yan bokon mu suna ba su gindinsu, suna ba su makamai, suna ba su 'ya'yansu da matansu, suna hawa, suna ba su ayyuki, suna yi musu da'a. Oga sa, oga mi kace? Wai shi ko abin da ka damu ne, wai Bahaushe bai mai wannan kwanci. Duk mai gaskiya bai kwanta ma. Kowa ka gane maka kwanci ladabin hauka, wallahi gaskiya bai da. Duk wanda ya san kai ne, ya san aiki ne, aiki an ka ɗauke ka, aiki an ka ɗaukai, ya zai koma bawanka? Da kaga mutum ne ma bautar da ta wuce wuri, wallahi akwai abin da aka ba ne. Ƙarya ce, ba son kai kai ba, amma kaiwa su ci da'a gare su, kwanci na shedi gare su, kwanta su kashe ka. Wa ya kashe mana Sardauna? Suwa Sardauna ya ba su, ya ɗauki duk 'yan arewa ɗiya ne na, ya ba su tsaro nai, su sun kai kowa yawan 'yan sanda a wannan lokaci da soja arewa, ya ba su ga gadin gida nai, da su aka haɗa aka zo aka kashe Sardauna. Wanda ya kashe shi ba gida ne tashi. Haka in muka bai su ga duk gasu nan da yawa, to ba su da adalci su. Amma musulunci mu yana koya mana adalci. Mataimakin shugaban ƙasa da ya taho, ya har yanzu ya yi Allah ya tsine, ya ce kuma sai an bi kadin wayan sun kashe Dabora, amma bai ce yan IPOB ba. Yanzu ya haɗa sanarwa na gani wai hina Allah wadai, amma bai ce a bi kadin wayan sun kashe ba wannan mata ba. Allah ya tsine mai albarka, Allah shi haramta mai Najeriya. Shekaran jiya an ce ya taho da dare, kaga alamar tsoro ya kama shi. To rago matsoraci ka shugabanci da dare taho ka ai mai jiwa Sokoto, ya san bai daidai ba. Matsoraci ka shugabanci, namiji ka shugabanci, shugabanci sai dan arewa musulmi, don shi abai da tsoro. Allah ta'ala ya sa mu gane. Malami ya habihu li ummati sawahum, Allah ya wa musulmi baiwa wa'annan abubuwa abin da bai wa sauran waɗansu addini ba. Walidhalika kanu ummatan wusta, ummatan wusta, sai kasance al'umma maficiya, alkamilina mutalaini, kamilan al'umma adalai, li yakunu shuhada ala nasi, dan ku zan ku ne masu kawo shaida ga sauran mutane a ranar kiyama, bi sababi idalatim, don adalcin su, hukumin da hukumcin su, bil da adalci a ran kiyama ko lahira. Ku wannan al'umma musulmi, ku Allah zai da shaida ku, sai kun yi shaida kowace al'umma, kun yi sikirini ɗinta, sannan Allah ya karɓi aikinta. Ya nuna al'umma musulmi Allah ma ya da aikinsu. Ya hukumuna ala nasi min sa'ir ahal diyanat, za a hukumci ga sauran mutane da wasu addini da shaida ku. Wala yakumu alaihim ghairahum, ba a hukumci da waninsu akan ku. Ku a ce to a kira ta al'umma ta muku shaida, babu shi. Ubanmu, annabinmu, jagoranmu, hiyayen halitta, shi zai shaida gare mu. Ka kusan ko shaida aka ce babanka ya kawo shi baka shaida, an yadda ka te sikirinin ka iske wasu sikirinin babanka a shugaban sikirinin, ai ka ci, kuma duk abin da ya ce shi kenan.
Ai ka san sikirinin mu yayi mana kyau. Allah ta'ala ka samu dace. Wa ma shahidtu lahu bi radd wa huwa mawdud. Duk abin da kuka shaida da kai kuka ce ba ku yarda da kaza ba, Allah ya yi watsi da shi. Fa idza qila kayfa yuqbal hukmuhum ala ghairihim, da za ka ce ya za a karɓi hukuncin su akan wani su, wahala anna kulli muslimaini ghairil maqbulin, tare ko su suna da rigima gaban Allah ba a karɓa ga sai sun ce qawla ba'dhum ala ba'din, sashen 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 su. Kila sai in ce maka inna ma lam yaqbalu qawlul ahadin mukhasimin, ai ba a karɓa ɗayan masu rigima na liwujudi tuhuma, in ana da tuhuma da suwa. Fa amma idan in tafa tuhumatu, amma in tuhuma ta koru ga mutum, wa hasalat adala tamma, ya samu adalci. Mu musulmi Allah bai da tuhuma gare mu, don haka ya ce mu za mu shaida ga tun al'umma ta gabata. Wa huma mawjudani fi hadhihi al-umma, imuwa ba mu da tuhuma abin da a gare mu wannan al'umma tamu. Fa inna ma maqsudu hukmi bil adli wal haqq, ana son a yi hukunci da gaskiya ne da adalci. Wa sharɗu zalika, shi ko sharaɗin a yi adalci, al ilmu wal adala, sai ga ilimi da adali shi ka adalci. To mu a adalai kuma mu adda addini da ilimi. Wa huma mawjudani fi hadhihi al umma, a ilimi da adalci samamme ne a cikin wannan al'umma. Fa qabala qawluha, don haka Allah ya karɓi zancenta. Fa in shakka shakku fi fadliha, in wani na shakkun wannan faifakon wannan al'umma, waɗa laba man zakaya laha, wanda ke tsarki wannan al'umma, fa huwa akmalul halqi. To wa zai wa wannan al'umma tazkiya har Allah shi karɓi maganarta? Wanda ya kowa daraja a duniya da halittun Allah baki ɗaya, shi zai yi mana taskiya gaban Allah. Nabiyuhum, annabin al'umma ga shi zai ba su a wannan shaida. Wali hadha qala ta'ala, don haka Allah ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku annabi shi zai zama shaida akan ku. Min shahadati hadhihi al-umma ala ghairihim, sai ya yi shaidan mu ya yarda da wannan al'umma da addinin mu, sannan a ce ku ku yi shaida ga sauran al'umma. Annahu idza kana yawmal qiyamah yas'alu Allahu al-mursalin, ranar kiyama Allah zai tambaye manzanni an tabligihim, kun yi da saƙon da an ka baku? Wal umamul mukazzaba an zalika, kowace al'umma ba ta faɗi sai a ƙarshe da ita. Wa ankaru anna anbiya'ahum balagatuhum, sai su ce mu annabawan ba su zo muna ba, babu annabin da ya zo muna Allah. Kowace ta koyi saboda ta ga bala'i. Istashhadul anbiya bi hadhihi al umma, sai annaba su ce to a tsaya, akwai al'umma mafi adalci, a kidayo su, al'umman manzon Allah, sai a kwaso mu. Su annabawan da kansu suka ce wa zakaha nabiyaha, annabinta ya ce wagga al'umma adilata mai tsalkita, a tambaye ta miza ta cewa mun ida sako. Mu za mu faɗa mace Allah mun karanta, mun ga annabi Nuhu, mun ga annabi Musa, mun ga annabi Ibrahim, mun ga annabi wa, mun ga annabi wa, duka mu kawo shaida ga kowa. Allah ya muwa. Wa hadhihi aya, man ce wannan aya dalilun ala anna ijma'ul hadhihi al-umma hujjatul qati'a. Wannan aya yana gwada maka in aka ce al'ummar wannan zamani, al'ummar wannan addini ta ijma'i akan wani abu, wata hujja ta, don da ijma'i muna Allah zai hukunci da sauran al'umma su gabata. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa annahum ma'sumuna anil khada'i, wannan al'umma ba ta haɗuwa akan kuskure. In aka ce duk al'umma sun yi ijma'i akan abu, to Allah bai bar su haɗu akan wani kuskure. La yadda laqi qawlihi wasda, don Allah ya ce al'umma mafificin al'umma adila. Falau qadara intifahum ala khada'i, da za ka kaddara koruwarsu akan kuskure, lam yakun wasdan illa fi ba'd al-umur. Ba a samun wani abu a ce sai wani ga wani dan al'amari suka samun daidai. A'a, al'umma musulmi da suka haɗu ka abu ko menene, to sun taru akan shi ne a gaskiya. Wa fiha ishtiratul adalati fil hukm, a cikin wannan Allah zai ya tabbata muna abin nan sharɗanta adalci ga hukumci, in za a hukumci a yi adalci, wa shahada, kuma in za a hukumci a biɗi shaida. Wantafaya, in suna koru wannan gaban su, to komi za a yi in babu su ba ya koru. Allah ta'ala ya sa mu gane. Lokaci ya ko abin da muka isuwa ba
Ai ba ta ƙare ba.
Ta kare ba.
Kuma ma ja'alna qiblati allati
Ai shikenan, wanga wani na ɗauko abin da muka isuwa ba. Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu bukatu na bayan Allah shi biya muna.
Haɗo mu daga mu, Allah ka ba ka saya mata albarka. Yan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Malam Abdullahi da Malam Abdullahi makwacin Dauran da Malam Salisu da kuma wani bawan Allah da shi ma bai da lahiya, da kuma mai gyada shi ma yana buƙatar addu'a ga yan uwan musulmi, Allah ya ba shi lahiya, da sauran bayan Allah daban-daban da mu sani ba, Allah ka yaye musu damuwarsu. Wanda ka ɗauka na wannan karatu, Allah ya biya shi, saka mai da alheri, Allah ya biya dukkanin buƙatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.